Ta yi ƙarin bayani, wato a jihar Kano kenan, kan dalilansu na kama wasu mutum 25.
Wannan wani yunƙuri ne na datse hanyoyin zirga-zirga da gadoji da nuhin haddasa ruɗani da fargaba a zuciyoyin al'umma, wanda wasu suka kitsa daga ƙetare da zumar yi wa Nijar tarnaƙi a fafutukar neman 'yanci da ta sawa gaba, a cewar hukumomin. Tuni dai kuma jami'an tsaro a sashen kula da gyaran hanyoyi a ma'aikatar tsaro suka ƙaddamar da ayyukan gyare-gyaren hanyoyin da lamarin ya shafa.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, hukumar Hisba ta yi ƙarin bayani, wato a jihar Kano kenan, kan dalilansu na kama wasu mutum 25 da ake zargi da gudanar da auren jinsi a jihar. Hukumar ta Hisba dai ta ce jami'anta sun kama mutanen ne bayan samun bayanan sirri na wasu matasa da suka shirya shagalin bikin auren jinsin a ƙarshen mako a wani gidan bikin da ke unguwar Hotoro a ƙaramar hukumar Tarauni. Dr. Mujahid Aminuddin mataimakin kwamandan Hisba ne, ga kuma bayanin da yi wa Ahmad Kabo.
Yara ne suke haɗuwa sun kai wajen 200, wanda 'yan unguwa suka sanar da mu ga ƙorafi an haɗu ana so a auren jinsi, namiji da namiji ake so a haɗu. An zo an fara wannan shirin ma za a gabatar da wannan auren, wanda alhamdulillah 'yan unguwa suka sanar da mu, muka tura surveillance, aka tabbatar ana wannan abin, aka tsayar da abin kuma kwaso su gaba ɗaya. Sai da mun kama matasa wajen 25, maza su 18 ne, mata kuma su ne ragowar. Mun kama su gaba ɗaya su 25, kaga mata guda bakwai kenan. Kuma yara ne ƙanana, Hausawa Musulmi 'yan asalin Kano, wasu 'yan Sheka ne, wasu 'yan Ƙofar Nasara ne, wasu 'yan Hotoro ne, suka je suka samu can gefen gari Ring Road.
Wace hujja kuka dogara da ita wajen cewa auren jinsi suka je yi ba wani abu haka na daban ba?
Ai da abin da kaga ana yi yawanci abin da kake fara gani aibi.
Wato katin gayyata kenan.
Katin gayyata, kuma sannan dukan su yaran kamar 'yan daudi ne dama dama kuma suna wannan harkar. Shi yasa yanzu muna faɗaɗa da bincike haka muka ta ganin evidence. Ka san shi irin wannan information nan ana samu ne daga surveillance mu. 'Yan
Wato bayanan sirri da kuke samu kenan.
Bayanan sirri da muke samu sai a tabbatar ma lalle wannan abin gashi nan shi yake afkuwa.
Kamar zuwa yaushe za ku kai su kotu haka?
Yau Litinin kenan, tunda a kullum abin da muke amfanin tantancewar akwai wanda zuwa yi, akwai wanda ba harkarsa kenan ba, akwai wanda bai taba shiga wannan ba, akwai wanda kawai abokai ne suka ja shi ya je a yuya. To duk wannan kake tantancewa sai ka gano wanne ne kwankwan din, especially angon ma yana hannun mu shi.
Kamar wanda suke hannunku waɗanda ake zargi haka, wani irin bayanai suke baku?
Ai idan yawanci irin wannan ya faru ba wajen ƙarya, za ka gaya man ne abin da ya afku miraran, tunda an kama ka ne red handed a wajen aka kama ka kuma ana gabatar da fati din.
Me yasa ake samun ƙaruwar irin waɗannan mutane da kuke zarga, ganin ba shine na farko ba?
Wato dai da aka ce ƙasa an mata taki da rashin ilimi shine jahilci, to ba abin da ba za a ɗaura a kai ba. Dai da aka ce ƙasa an mata taki da talauci, ba abin da ba za a ɗaura a nan ba. Duk abin da aka ce ƙasa an mata taki da rashin tarbiyya, ba abin da ba za a ɗaura a nan ba. Dai da aka ce ƙasa an mata taki da maraici, ba abin da ba za a ɗaura a kai ba. Duk inda aka ce ƙasa an mata taki da rashin aikin yi, rashin sana'a, ba abin da ba za a ɗaura.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.